Daraktar hukumar tsaron farin kaya a Amurka ta sauka daga muƙaminta bayan yunƙurin halaka tsohon shugaban kasa Donald Trump da aka yi, lamarin da ya janyo kakkausar suka ga hukumar wacce aka ɗora alhakin kare lafiyar tsoffin shugabanni. Tun daga watan Agustan shekarar 2022 Kimberly Cheatle take riƙe da muƙamin darakta a hukumar. A kuma yau ne ta aike da saƙon imel ga ma'aikatan hukumar inda ta sanar da su cewa ta yi murabus. Ajiye aikin da daraktar ta yi na zuwa ne kwana guda bayan da ta bayyana a gaban 'yan majalisar dokokin ƙasar, waɗanda suka yi ta jefa mata tambayoyi kan abin da suka kira gazawa da hukumar ta nuna wajen kare lafiyar Trump. Ta ce aikin hukumar shine ta kare shugabanninmu, amma a ranar 13 ga watan Yuli mun nuna gazawa. A matsayina na daraktar wannan hukuma, na ɗauki alhakin duk wata gazawa da hukumar ta yi. Tsohon shugaban na Amurka dai ya ce ya ji rauni a kunnensa na dama a lokacin harin, amma wani da ya halarci gangamin yaƙin neman zaɓen na Trump ya rasa ransa. Mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris ta samu ƙuri'un da za su ba ta damar zama 'yar takarar shugaban ƙasa a zaɓen da za a yi a watan Nuwamba, yayin da jam'iyyar Democrat ke sharar fagen hanyoyi na ƙarshe da za a bi wajen fidda gwani gabanin babban zaɓen jam'iyyar da za a yi a watan gobe. Wata ƙididdiga da kamfanin dillancin labarai na AP ce ya yi a daren Litinin ta nuna Harris ta samu ƙuri'u sama da 2,200, adadin da ya haura 1,976 da ake buƙata kafin a tsaida ɗan takara.
Top Democrats have rallied to her in an attempt to put weeks of intra-party drama over President Biden.
Wakilin AP ya ce manyan 'yan Democrat sun mara mata baya a wani mataki na ganin an wuce takaddamin makomar siyasar shugaba Biden da jam'iyyar ta kwashe makonni tana fama da ita. Kamfanin na AP ya ce ya samu adadin ne daga sanarwar da rassan jam'iyyar suka fitar a matakin jihohi da kuma hirarraki da yi da mutane. Da tun gabanin shugaba Joe Biden ya sanar da janye takararsa, shugabannin jam'iyyar sun shirya kada ƙuri'a a kafin babban taron nasu wanda za a yi tsakanin 19 zuwa 22 ga watan Agusta. Jami'an Rasha sun faɗa a yau Talata cewa wani jirgi mara matuki da Ukraine ta harba cikin ƙasar ya faɗa kan wata tashar jiragen ruwa da ke kudancin Rasha, lamarin da ya halaka mutum guda. Wannan hari, a cewar hukumomin Rasha, ya shafi yankin Kafkas inda ya raunata wasu ma'aikata, kamar yadda gwamnan Krasnodar ya wallafa a shafin Telegram. Sai dai ma'aikatar tsaron Rasha ta ce ta lalata jirage mara matuka 25 mallakin Ukraine, ciki har da 21 da Ukraine ɗin ta harba ta kan Bahar al-Aswad da kuma yankin Crimea da Rasha ta ƙwace. Dakarun Ukraine sun ce matakan da suka ɗauka na daƙile hare-haren sama sun kakkaɓo jiragen Rasha mara matuka guda takwas. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Aƙalla mutum 157 ne suka rasa rayukansu a Habasha a wani yankin karkara bayan da aka samu zaftarewar ƙasa sanadiyar ruwan sama da aka tafka a yankin. Hukumomin yankin sun ce mafi akasarin waɗanda suka rasa rayukansu suna ƙoƙari ne su ceto waɗanda ibtila'in ya ritsa da su a yankin Kencho Shacha Gozdi da ke gundumar kudancin ƙasar ta Habasha. Yadda masu ayyukan ceto da jama'ar gari suke ta ƙoƙarin ceto mutane da ƙasar ta rufe kenan bayan zaftarewar. Hukumomi sun ce a ranar Litinin adadin waɗanda suka mutu ya haura daga 55 zuwa 157, yayin da ake ci gaba da gudanar da ayyukan ceto a yau Talata. Zaftarewar ƙasa matsala ce da ke yawan faruwa a Habasha a lokacin damuna, wacce ta faɗi tun a watan Yuni, ake kuma sa ran za ta kai har zuwa tsakiyar watan Satumba. A yau Talata an baza 'yan sanda a titunan Kampala, babban birnin Uganda, a wani mataki na hana wata zanga-zanga da aka shirya za a yi. An shirya zanga-zanga ce da nufin nuna fushi kan yadda matsalar cin hanci da rashawa ta yi wa ƙasar katutu. Shugaba Yoweri Museveni da ke mulkar ƙasar kusan tsawon shekaru 40 ya yi gargaɗi a ƙarshen makon da ya gabata cewa masu shirin yin zanga-zangar suna wasa ne da wuta. 'Yan sanda sun ce sun kama wasu 'yan majalisar dokoki na ɓangaren 'yan adawa su uku bayan da shugabansu Bobi Wine ya ce jami'an tsaro sun kai samame hedkwatar jam'iyyarsu ta NUP. A dai shafukan sada zumunta aka yi yakuwar jama'a su fito wannan zanga-zanga, wacce ta samu ƙwarin gwiwa daga wacce ake yi a Kenya da ke makwabtaka da ƙasar ta Uganda.
Bayan da shugaban Amurka Joe Biden ya janye takararsa ta neman wa'adi na biyu, akwai yiwuwar Kamala Harris, mace ta farko da ta zama mataimakiyar shugaban ƙasa, ta zama 'yar takarar mukamin shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar Democrat. Ga Mahmud Lalo da fassarar rahoton Caroline Presutti, wacce ta duba tarihin Kamala da kuma irin kamun ludayinta cikin shekaru wato kusan 4 da ta kwashe ta a matsayin mataimakiyar Biden.
Wannan wani lokaci ne da Kamala Harris ta kafa tarihi a shekarar 2021, wacce tsohuwar sanata ce da ta zama mace ta farko da ta riƙe mukamin mataimakin shugaban ƙasa.
It is my honor to be here.
Wannan babban abin alfahari ne a gare ni. Kasancewa ta wacce za ta ɗora akan abin da magabata suka yi.
Kazalika, Harris ta kasance mace bakar fata ta farko ba Amurkiya 'yar asalin India wacce ta riƙe wannan mukami na biyu mafi girma a ƙasar.
Ta kafa tarihi a fannoni da dama, wanda hakan ya buɗe wa mata hanyoyi masu yawa.
Mahaifiyar Harris 'yar asalin India ce, yayin da mahaifinta ɗan asalin ƙasar Jamaica ne. An haife ta ne a birnin Oakland da ke jihar California, inda aka zana hotonta a makarantar da ta halatta a lokacin da take ƙarama. Harris ta kammala karatunta ne a jami'ar Howard, ta kuma kasance mace ta farko da ta riƙe muƙamin babban lauya a gundumar San Francisco a shekarar 2004. Sannan a shekarar 2011 ta kasance mace bakar fata ta farko wacce ta riƙe muƙamin babban lauyar jihar California.